Madadin ya haka? ‘Yan uwa masu girma, muna saban Allah, shi yasa muka kasa zaman lafiya. Muka kasa zaman lafiya wallahi. Saban yayi yawa, yayi yawa, ba gaskiya, ba gaskiya. Gwamnan Kano Abba Gida Gida ya ɗauki nauyin abinci a dukkan ƙananan hukumomin jihar Kano. A ƙaramar hukuma ɗaya ana yin santa fiye da huɗu ko biyar. A kowane santa mutum 1,000 za a ba abinci. Ya yi kwamiti, ya ware kuɗi fiye da biliyan 1, biliyan 1. Ya ce lallai a ciyar da mutane abinci. Ya zauna aka yi lissafin shinkafa, aka yi lissafin kayan miya, aka yi lissafin nama zuku-zuku, aka shanu kenan, aka yi lissafin mai, aka yi lissafin magi. Ya tambaya yayi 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 yayi. Gwamna ya cire kuɗi ya fitar. Ya ce musu ina haɗa ku da Allah. Aka ɗauko mutane da za su yi girki, mata ƙwararrun iya abinci, suka faɗi albashinsu daga farkon Ramadana har a gama. Aka ce a fara biyan ku, ko kuwa a bari duk sati ko wata sati biyu sai a fara baku kuɗin wannan, ko kuwa a bari in an gama, duk wanda take so a bata ta faɗa. Sannan aka ba duk mai abincin cewa duk da ta abinci ta ci a ciki, gidanta su ci a ciki, mijinta ya ci a ciki, 'ya'yanta su ci a ciki, duk wanda ke tare da ita ya ci a ciki. Gwamna bayan ya sa kwamiti da yake gani na amintattu, sai ya tashi ya kai samame wurin abinci guda ɗaya. Yana zuwa sai ya je ya samu manjan da ake wa abincin da shi koko, koko ake yi, koko, koko, sai an yi koko drum biyu ko uku, sai a ɗauko manja galan ɗaya sai a juya a cikin koko, sai koko ya ja, shine manjan abinci. Ya je samu shinkafar da ya bayar a dafa, akwai shinkafar da aka saida ta aka canza. Ya je wani wuri ya ce a kawo mishi abinci, ana kawo abinci ya riƙe, ya ce wannan abincin babu kayan miya ko ɗaya. Ya sa cokali ya juya, ba kayan miya ko ɗaya abincin, manja kawai aka zuba. Ana hira da shi yake cewa wannan abincin aka ba ku yayi, kai magana ka bai Allah kawo naki magani, bai Allah kawo naki magani, kai maka iri ɗaya. Sai ya ce to duk dakata. Ya ce masu abincin, masu dafa abincin su fito. Ya ce me yasa na ga wannan abincin? Ta ce ranka daidai, kwamitin da ka sa abin da suka bani kenan, kuma abin da suka ce in yi kenan. Kun gane magana? Ita ba ta da laifi. Abin da aka bani kenan, abin da aka ce in yi kenan. So ni ba ni da wani abu. Take nan ya fito ya ce duk kwamitin ya rusa su. Take ya kirkiri sabon kwamiti, kuma ya ce musu wallahi sai ya tsaya da su a gaban Allah. Ya ce bai yafe ma kowa ba, hawayen da ya rusa, ya ce wallahi ban yafe muku ba, sai na tsaya da ku a gaban Allah, kuma jama'ar Kano ba su yafe muku ba, kuma ku shirya lalacewa. Domin mu mun fitar da kuɗi, mun ce ai ma mutane wa abinci na tsawon kwana 30 ko 29 na Ramadan, kun fara ma mutane abinci lalataccen abinci, abincin da zai buga ma mutane ciki. Yasa aka zo da wani galan aka ce manja ne, aka ɗauki roba, ina kallo, ya ce a zuba manjan a ciki. Aka zuba manjan, ana ɗaukowa da aka yi aka karkata manjan, sai ga koko, koko da aka yi aka zuba a ciki. Aka ɗauko galan ɗaya aka juya ma drum biyu, ya yi kalan ja shikenan, amma koko aka yi a matsayin shine manja. Jama'a, ana saban Allah ko ba yi? Ya za mu zauna lafiya? Ya za a yi mu zauna lafiya? Kwamitin nan fa da ya sa ya ware musu abin da zai ba su. Ka kira ni har ka yadda da ni a cikin mutum miliyan. Yanzu a cikin kunnen jama'a kawai sai in tashi zan ba da aiki, ko sai in ce baiwa Allah nan na zaɓe ki a cikin wayannan, zo ki min aiki. Ai na jin wannan abin ya ishe ki ɗaukaka a cikin dubbanni. Ai sai kai abin da za ka ɗaga ma kanka suna, kar ma tarihi ya yi mai ya manta da kai.
Kai ma kai dan Allah, ba za ka yi dan Allah ba, ka yi ma dan ka kare mutuncin kamar ka kare mutuncin zuriyarka. Yanzu kaga wanda aka sauke sun bata ma kansu me? Sun bata ma kansu suna. Gobe kuma ba za a sa su ba, kuma an sauke su. An sauke su. Akwai wata shekara, wallahi ina faɗa muku ne ba wai don wani abu ba, an buɗe masallacin Juma'a. Sai a wannan shekarar Larabawa suka turo a yi kunu da ƙosai za a dinga kaiwa masallaci. Sai na sanya wani kwamiti na mata a rukunin da nake, sai na ce ku za ku yi aikin kunun nan domin a dinga bani bayani. Daga cikin iyalai na sa wata, na ce ki jagoranci abin nan domin kai amar rashin gaskiya, domin ni ba zan dinga zo ana sa ido ba, to a sa min ido. Jama'a, aka yi aikin kuma an biya. Aka ce ku yi kunun, ku yi kaza, kuma ga kuɗinku na biya, sannan an yadda a ciki ku ci ƙosai, ku sha kunu, ka zuba ma ɗanka, ka zuba ma mijinka, ladan ya tafi. Jama'a, na tabbatar muku wallahi a ɗaki na geran yake, a ɗaki na sigan yake, a ɗaki na duk abin da ake sawa yake. Aka yi, aka yi, aka yi, wallahi da aka je ƙarshe sai da gero ya ragu kimanin lokal 18, siga ya ragu kimanin lokal 6, duk abin da ka sani sai da ya ragu. Ranan ƙarshe za a kai kunu, na kira yara a ɗaure, na ɗaure, na ce ku ɗauka mu je masallacin. Ranar su da suka ba da aikin za su zo, suna zuwa ga kunu da komai da kofuna da komai. Jama'a zuba musu kawai ake suna ci. Sai na ce ga geronku, ga siganku, ga kaza, ga kaza. Sai ɗaya ya kalli ɗaya, sai ce wuri kaza jiya suka gama nasu, amma ba su nuna musu cewa siga ya ragu ba, ba su nuna musu gero ya ragu ba, kuma da same aka ba da, kuma an faɗi yawan adadin daidai haka. Misali in 200 ne, can 200, nan ma me 200, kuma an faɗi yadda za a zuba shi, yadda za a ƙulla shi, yadda za a yi shi. Sai na ce ni babu ruwana, wanda ya ga zai iya ya rage nashi, ni dai ga abin da ya rage, a ɗauka a tafi. A wurin aka ba wasu mutane kyauta, na ce ni hankali na ya kwanta. Jama'a, wai me za ka gaya wa Allah idan ka ɗauki abin da ba naka ba? Me za ka gaya wa Allah? Ka ce ma Allah mene? Allah zai ce wannan geran da ka sha daga ina ka samu shi? Wannan sigan uban waye baka? Uwan wa ta baka wannan sigan? Naka uban ya baka ko uwarka ta baka ko waye baka? Kuna ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura wani mutum wani gari, da ya tura shi garin ya je an so zakka, yana dawowa sai ya ce su ga zakkan. Sai ya ce wannan fa? Sai ya ce wannan mutanen garin da suka bani kyauta, suka ban wannan kuɗin kyauta, ga kuma zakkan da kace in karbo. Annabi ya ce halla jalasta fi baiti ummika, dan bai baka zauna gidan uwarka ba su biyo ka su me su kawo ma? Ka gaya min na ce ka je ka an so zakka, ka ce wa mutane sun kawo wani kuɗi sun baka. Halla jalasta fi baiti ummika, don me baka zauna gidan uwarka ba? Manzo Allah cikin ɓaci rai ya ce dan me baka zauna gidan uwarka ba sun kawo sun baka? In aike ka ka zo kana gaya min yawo min bari. Yace duk wanda na aika an so zakka, ya zo ya ce mun ga zakka, kuma ya ce mun wannan an bashi. Wallahi tallahi manzo Allah ya ce sai na ƙwace kuma sai na tura shi na daure. Mutane sukan kalli abubuwa ba naka ba, sai ga kawai mutum rana ɗaya ya mai da shi wa nashi. Kai kai jama'a, akwai matsala ba. Jama'a, ku ji tsoron Allah, ka bari ku tattauna da Allah akan zunubanka tsakaninka da shi. Kar ka bari a tambaye ka akan haƙƙin mutane. Ba za a iya tattaro mutanen na a cewa ka nemi gafaransu. Yanzu gwamnan da ya cuci jiha, ya zai a tattaro jiha a ce ya nemi mai? Shugaban ƙasan da ya cuci ƙasa,